Idan kana so Allah ya tarwatsa maka wani gini, komin ƙarfin shi, kai ko da a ce wannan ginin na dutse da dutse ne ko kuma ƙarfe da ƙarfe ne, kana so Allah ya tarwatsa maka shi. Ko kuma a'a, ka ji labarin wasu suna so su gina coci a anguwanku, ko kuma sun gina cocin, kana so a wayi gari a gan shi a rushe. Ko kuma wasu masu zagin auliya'ullahi, waliyai bayan Allah, suna so su gina wurin zagin waliyansu, kana so Allah ya tarwatsa maka shi. To ana yin azumi na kwana 3. Azumi ne na kwana 3 kacal. A kowace rana a cikin kwana ukun nan sai ka karanta Salatul Fatihi kafa 1111 kacal. Idan kwana ukun ta cika, to sai ka yi sadaka da waina, ka yi addu'a. Wallahi bi iznillahi, kawai sai dai a wayi gari a ga wannan ginin a rushe. Ko kuma a'a, wanne yake yin maka gadara da kuɗi, yana so ya cutar da kai, ko kuma yana so ya cutar da ahalinka ko kuma wani naka, to za ka iya yin wannan sirrin, Allah ya rusa shi. To wallahi duk wanda aka yi, duk abin da aka yi wannan sirrin akan shi, Allah sai ya rusa shi. Sirri ne na Salatul Fatihi lima ugulika, an same shi ne ta hannun Maulan mu Shehana Ahmadu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Amma fa a ji tsoron Allah. Kai, ko da a ce baka ji kayi imani da shi ba a cikin zuciyanka, ka gwada ka gani, ka gwada ka gani. Ko kuma a'a, wani ne ya zo yana ɓata muku jama'a.